A ya ne? Shiga ciki, zan dawo yanzu.
Ina za ka je?
A yanzu zan shigo, wanda 'yan magana za mu ɗan yi da ita. Kar ki damu.
To kar ka daɗe.
Yauwa, shiga, ina zuwa.
Wannan kuma wace ce?
Ita ce wacce zan aura.
To na ji. Ya nake ta kiran wayanka tun jiya baya shiga?
Ah, an fai haka. Wayata gaba ɗaya ta ɗauki, babu caji, na kai ta gurin caji ne, shi sa baki same ni ba.
Ka fara biye biye ko?
Ba wani biye biye hawa dai.
Duk dai ba wannan ba. Ka shirya, zan kai ka gidan wata mata.
Ah, yau kuma da kanki ke cewa ki gani gidan wata mata?
Ko akwai abin da za ka yi ne?
Babu abin da zan yi, kawai dai ba na jin daɗin jikina ne, ciwon baya ne, basir ne, shawara gaba ɗaya, corona ma gaba ɗaya dai.
To duk dai wannan ba matsala ba ne, kawai ka shirya an jima sai ka je.
To amma me mutum lokacin da ake son a ɗan samu distance tsakanin mutum da mutum, kuma a ce ka je gurin wanda baka sani ba, gidan wata da wani.
Sai na je ka.
Inda ranka ka sha kallo, a duniya akwai ban mamaki, akwai abubuwan ban haushi.
Fito mu tafi.
Wace ce wancan?
Kar ki damu da waccan, wata gara ce kawai.
Inda ranka kawai ka sha kallo, kawai ka sha kallo. Inda ranka kawai ka sha kallo. Rayuwa mai kama da 'yar ƙwallo. Kawai ka sha kallo. Wanda kaiwa shi zai yi magwalo, shi zai yi magwalo. Inda ranka, inda ranka. Rayuwar mu ko ai abar tsoro. Inda ranka kawai ka sha kallo. Kawai ka sha kallo. Ai maka laifi sai a take kai magana sai a yi gwalo.
Amma alaikum salam. A'a. Ƙawata, ke ce da sassafen nan?
Wallahi aikin ki na fito yi da sassafen nan ai.
To ya ke ciki, ya kin same shi?
Wallahi na same shi, mun ma gama. Na ce masa idan ya shigo layin nan ya kira ni.
To yanzu ya zan da mai gadi?
Ah, kawai ba shi kuɗi kawai ki aika shi waje.
Kuma fa haka za a yi. In zai tafi ma sai in ƙara aiken shi. To mu shiga mu je maki lemo ki sha.
Okay.
Duniya tana ruɗar wasu kan abin da ban gane ba, wasu ko suna cutar wasu kan abin da bai ɗore ba. A daɗe ana zancen zuci ba.
Hello? Ok, ka shigo layin? Yauwa, za ka ga wani gida mai farin fenti haka, bene. Eh, amma ka tsaya ka shigo, zan kira ka. Ba za ta aiki mai gadi, zan kira ka yanzu.
Ta wadata in har da ranka sai ka duba.
Rap!
Inda ranka ko ban idanka in an kwaɓe ka ba aibi ba.
Kin ga fa ya zo, ki sauri ki je ki kira, ki je ki aiki mai gadin nan.
Mai gadi! Malam Salisu, kana ina ne? Mai gadi! Yana ta kwalla maka kira tun ɗazu.
Hajiya Sannu. Wallahi na dan shiga ban ɗaki ne. Kin san jikin sai a hankali.
Ka san gidan ƙanwar nan tawa Fauziya? Wacce take sabon layi?
Wace ke ake na nake kai miki sako?
Eh, ita.
Ai kamar na ganta ta zo nan ɗazu.
Eh, ta zo amma ta fita ne. Ina son zaka je karɓo min sako a gurinta.
Sakon me zan karɓo miki?
Idan ka je za ta baka.
To shikenan Hajiya.
Duniya tana ruɗar wasu kan abin da ban gane ba, wasu ko suna cutar wasu kan abin da bai ɗore ba. A daɗe ana zancen zuci ba a gane wanne ne ba. Makiri idan ya yi ha'inci ba za
Ah, Ɗanladi.
Ah, ma Salisu.
Ɗanladi manyu.
Ya abubuwa?
Ya gidan ne, da kai na kake kuma?
Wai me kake a nan ne?
A, eh, ka san ina aiki a nan baya ne.
Okay.
Ina gadi a nan baya. Yanzu ma wai aike na aka yi zan dan so musu ɗan kayayyakin da za su ɗan yi harkoki. Ka san har aiki a gidan masu kuɗi.
Ni ma wani nake dan duba a nan unguwan ne, nace bari na dan shigo.
To.
Shi ne dama.
Ba kwa rabo da sabga. Ba kwa rabo da sabga. To shi ne, to Allah ya tsare.
Aiken ne?
Eh, zan je zan so musu wani abu ne.
Wani gara ai dan ladi. Da cin mutane ne ma gara da shi zai zo ya tsinka ni. Wai dan ladi.
Kin gani wucewa zan yi.
Ni dai ina jin tsoro ƙawata, ki tsaya mana mu gama mana sai ku tafi tare.
Kin ga tsoron me da Allah fitar fitar ki. Kin san menene idan kun gama ki bashi 10,000, idan kin ji ki iya ƙara masa to. Ba matsala, kawai ki ƙara masa. Ni wucewa zan yi.
Gaskiya dai ba zan samu nutsuwa ba saboda kin ga ke kika san shi.
To ai ni kuma ba za ku hana ni sake ba. Ƙara ki banni in tafi gida. Ina da abin yi amma kuma kin san bara kawai in je in shigo miki da shi. In ya so ko wucewa ma zan yi sai na wuce.
Duniya tana ruɗar wasu kan abin da ban gane ba, wasu ko suna cutar wasu kan abin da bai ɗore ba. A daɗe ana zancen zuci ba a gane wanne ne ba. Makiri idan ya yi ha'inci ba za ya gane laifi ne ba.
Dama ku neman ki nake yi. Neman ki nake sosai ruwa a jallo Allah ya haɗa ni da ke. Zo mu je. Ruwa a jallo wala nake ta neman ki. Taho. Wai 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 me kike yi? A'a ba komai. Ina son rashin gaskiya. Kana tafa kana wani waiwaye waiwaye sai ka ci wanda aka biyo. Ba na son ka.
Inda ranka, inda ranka, inda ranka, inda ranka kawai sha kallo.
Salamu alaikum. Lafiya? Kika wani zabura haka? Kina cikin damuwa, me yake damun ki?
Mama babu komai, ba san da zuwan ki ba ne. Fauziya tare ku zo, sanan ku da zuwa.
Biki san da zuwan Fauziya din ba?
A mama ta san da zuwa na saboda na mata faɗa akan damuwan da take ciki ne shine ta yi fushi da ni.
Zauna da mazancin da nake so za mu yi da ke kenan. Yanzu dan Allah kina ganin idan an kashe aurenta an yi daidai?
Gaskiya ba a yi daidai ba mama. Kawai dai mu zuba ido mu ga abin da Allah zai yi.
To shine kin saba rayuwa a babban gida cikin wadata, cikin jin daɗi. Kina ganin za ki yi rayuwa a ƙaramin gida cikin ƙunci, cikin ɓacin rai? Ki yi wa kanki sutura, ki yi haƙuri, ki zaman aure da daɗi ba daɗi. Zaman auren shine daraja a gare ki. Wai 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 me kuke yi ne? Eh? Zauna.
Zan je in ga dama kowa ne.
Zauna. Menene? Sanda muka shigo, ƙofa buɗe take kuma ba mai gadi.
Dama na aike shi ne.
To idan ya dawo zai zo ya magana. Ci irin rayuwa ce wannan gaba ɗaya kun zama wani firkitattu saboda Allah da Annabi. Me yake faruwa ne? Eh? Mahaifiyarku ce ni, ku faɗa min me yake faruwa.
Mun aiki mai gadi ne dama.
To, abin da nake so da ku, duk abin da za ku yi, ku ji tsoron Allah. Duk abin da za ku yi, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Tunda na san bakin ku ɗaya. Tun kuna 'yan yara tare kuke kashewa kuke binnewa. Ya kamata duk abin da kuke ciki ku sanar da ni. Ku shuka mai kyau. Amma wannan zaburar da wannan fiki-fiki ɗin ya yi yawa. Akwai aya tambaya a kanku. Duk abin da za ku yi a rayuwa, ku ji tsoron Allah. Ikon Allah. Ba za ki ɗaga wayar ba ne? Shi kenan Allah ya shirya. To ko menene ku ina gidan nan?
Da yanzu zan tafi, amma har dare zan kai ina cikin gidan nan.
Inda ranka ka sha kallo, a duniya akwai ban mamaki, akwai abubuwan ban haushi. A daɗe ana zancen zuci ba a gane wanne ne ba. Makiri idan ya yi ha'inci ba za ya gane laifi ne ba. Ijiya idan ta wadata in har da ranka sai ka duba. Inda ranka ko ban idanka in an kwaɓe ka ba aibi ba. Inda ranka ka sha kallo, a duniya akwai ban mamaki, akwai abubuwan ban haushi.
Yawwa, kina ji na? Duk abin da za ki yi, ki ji tsoron Allah. Kar ki guje wa umarnin da Ubangiji ya baki. Idan kika ɗauka akan haka, za ki ji daɗin rayuwarki. Amma idan kika saba da umarnin da Allah ya baki, za ki shiga cikin matsala. Duk abin da za ki yi, ki ringa yin haƙuri, ki yi tawakkali. Duk mai haƙuri yana tare da Allah. Amma dan Allah dan Annabi ki sa ranki a cikin inuwa. Ke kuma Fauziya, abin da zan gaya miki, ki ringa ba ta shawara ta gari.
Insha Allah mama.
Ki ne mata nasiya.
Allah ya yarda.
Ku duba Allah, ku ji tsoron Allah, ni da abin da nake gaya muku kenan. Kowa ya nagari kansa.
To mama, ki gaida gida.
Gida ya sai an jima.
Mama, ki gaida gida.
Inda ranka ka sha kallo, a duniya akwai ban mamaki.
Yana ina?
Ina na san yana ina ne mama.
Idan kuma suka haɗu da mama fa?
A to ta san shi ne. Ya ki kira ni ma in ban.
To yanzu ya zami?
Bara in kira shi, ko sun haɗu ba gane shi za ta yi ba. Kin fa san mama, glass ɗin nan na idon nata, ke ma kin san idonta da matsala.
To Allah ya sa.
Hajiya.
Ka dawo ne?
Ai na dawo. Na je amma ban same ta ba.
Ka ganta kafar yawo ta dawo, tana cikin gidan nan.
Tana ciki? Kai, amma na sha wahala Hajiya. Kin ga nake ta sauri? Hajiya, amma na ga wani ya shigo fa.
Oh, dan uwan Fauziya ne ya zo karɓar saƙo wurin ta ne.
Ai na san shi. Manchester United kenan. Kin ga wannan manyu.
Allah sarki. Ka ce ka san shi?
Na san shi Hajiya. Ai dan uwanmu ne. Mayan bal ne fa. Mayan bal ne nake ganin sa. Manchester United.
Yawwa. Ka ci gaba da kula da gurin.
To. Sauka lafiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Duniya tana rudar wasu kan
Baban Liya, gari na kuma ta gidan nan yau ta sake fita. Wallahi je gidan mutumin nan idan na gansu duk su biyan sai na kashe su. Baban Liya, kashe su zan yi, dukkan su sai na kashe su.
Inda ranka ka sha kallo, a duniya akwai ban mamaki, akwai abubuwan ban haushi.
Gaskiya na tsorata fa. Na kankance za su haɗu da mama, da ba san me zan faɗa mata ba.
Kawai sai ki ce mata mijinki ne ko abokin mijinki, ba shi kenan ba?
Anya ba zan haƙura da abin nan ba. Daga yin na farko ma ina neman na shiga hannu.
Ki da Allah matsoraciya ce wallahi tallahi. Ki kullun a tsoro. Kin san fa an ce faɗuwar gaba asarar namiji. Ki zauna a tsoro ba za ki kare wa kanki mutuncinki ba, kullun a tsoro.
Ai na ga farawa da iyawa ne, kar in je in shiga hannu.
Shikenan, idan kin ga ba za ki iya ba ki haƙura.
Ni dai ina jin tsoro, Fauziya.
Hello there. Wallahi ga nan gidan Raba, amma na ma fito yanzu zan dawo. Dan Allah ka yi haƙuri, ga nan zuwa yanzu. Kin gani na wuce.
To, shikenan, na gode sosai. Sai mun yi waya.
Okay.
Wa alaika salam. Ya gida? Lafiya lau. Ya al'amura?
Ai ina kyauta zaton baya cikin gidan nan saboda na ga fitowarsa ya hau mashin yayi nan.
Da dinkan alamu dai kana so ka shaida min babu kowa a gidan.
Kwarai kuwa, saboda inda da mutum a ciki yadda kake ta kwankwasa nan da yanzu an buɗe ya fito.
Masha Allah, masha Allah. To shikenan, nagode fa.
Adalla Ustaz.
Nagode, nagode.
Nagode.
Adalla Insha Allah. Salamu alaikum. Salmanu. Wato ainihin ina da yaƙini an tabbatar min da cewa ba nan ta zo ba, domin gidan babu kowa. Na bincika ma na duba na ga babu kowa. Ina ji wani gurin ta tafi. To insha Allahu babu matsala. Duk abin da ake ciki, halin da ake ciki, za ka ji ni. Na gode sosai.
Inda ranka ka sha kallo, a duniya akwai ban mamaki, akwai abubuwan ban haushi.
Hasina kenan, ai ke kin huta tunda kin samu wanda kike so. Ai ni wanda aka haɗa ni da shi ba na son shi, kuma ƙazami ne.
Kai Zainab, gaskiya kina cikin damuwa. Wallahi har na tausaya miki. Auren namiji ƙazami ko kuma mace ƙazami gaskiya abun bai da daɗi. Me za a yi da ƙazami gaskiya bai da daɗi, har na tausaya miki. Ki yi haƙuri, amma ba ki yi ƙoƙarin fahimtar da ummanki ba ko abbanki?
Hasina kenan, na yi ƙoƙarin in fahimtar da Umma da Abba, amma Abba sam ya ƙi fahimta ta Hasina. Umma ce ma take bani haƙuri.
Gaskiya na tausaya miki Zainab, amma ki yi haƙuri. Kowa da ƙaddarar shi. Gaskiya auren wanda ba ka so gaskiya yana da damuwa ba daɗi. Amma ki yi haƙuri, ƙaddarar ki ce a haka.
Wannan ita ce matsalata a duniya, ina ji kamar na kashe kaina.
Zainab, kar ki saka kanki damuwa. Ki ci gaba da addu'a, addu'a ce kawai mafita a wannan al'amari. Ni nawa addu'a ne nima kawai na tsaya a kanta. Kawai Allah ya zaɓa min abin da ya fi alheri. Ki ci gaba da addu'a.
Yanzu sa muku rana za a yi da Abdulbasi?
Wallahi kuwa Zainab, sa mana rana za a yanzu.
Gaskiya ƙawata ina taya ki murna, na yi miki farin ciki.
Ya ce ma zai zo wallahi. Allah ya sa ya zo kafin ki tafi, kin ga sai ku gaisa. Eh, bari ma an ji ko zai zo. Kin ga yana ringe. Bari in ji. Wallahi baya ɗauka. Ko dai baya kusa ne. Wataƙila baya kusa da wayan ne. Na yi ta kiran shi shiru. Amma ƙila zai kira in ya dawo. Bari na je na kawo miki ruwa ko?
Ok ƙawata.
Inda ranka ka sha kallo, a duniya akwai ban mamaki, akwai abubuwan ban haushi. Duniya tana ruɗar wasu kan abin da ban gane ba, wasu ko suna cutar wasu kan abin da bai ɗore ba.
A daɗe ana zancen zuci ba a gane wanne ne ba. Makiri idan ya yi ha'inci ba za.
Ungo, ungo. Yana kira na. Ah? Hello, sweetheart. Ka taho? Me ya faru to?
Ijiya idan ta wadata in har da ranka sai ka.
To shikenan. Ba komai to Allah ya kai mu.
Ban idan ka in an ba aibi ba.
Sai an jima. Kin ga wallahi ba zai samu damar zuwa yanzu ba, yace sai da yamma yana da abin yi.
Ok, kar ki damu Hasina, ba komai, in yanzu ba mu haɗu ba wata ran za mu haɗu.
Kin ga ke gidanku akwai maza, shi yasa suke damun ku. Amma kin gani gidanmu wallahi ba a bari mu fita saboda kin gani daga ni sai ƙanwata. Wallahi duk inda za mu je sai dai a kai mu a jira mu gama abin da za mu yi mu ɗauko mu a dawo da mu.
Cap ɗijan, wallahi ba zan zauna ba a kulle ni a gida kamar wata matar aure. Cap, wallahi ni duk inda nake so zuwa nake yi.
Ke! Ina zaki?
Ciki zan shiga.
Ciki? Ke ɓarauniya ce?
Wajen Rahab zan je.
Rahab? Ta san ki?
Ta san ni mana.
Ƙarya yake, ba taɓa ganin ki a cikin danginta ba. Bari in je in tambayo. Wai ina zaki? Anya wannan ba ɓarauniya ba ce? In ma na ƙyale ta, in ma dai na riƙe ta dai sai ta tafi. Je ki.
Inda ranka ka sha kallo, a duniya akwai ban mamaki, akwai abubuwan ban haushi.
Amma me yasa baki ɗaga wayata ba dan na shigo ta ganni me zai faru?
Ai mun riga da mun gama da wannan maganan da kuma ka shigo da yanzu kana can kana hutawarka.
Yanzu yaya za a yi kenan? Yanzu haka zan koma ba zan komai ba?
To, ai na gaya maka zan kira ka. Yanzu bara na je gida, Salman yana jira na.
Subhanallah. Shi kam ina ya kai wayan nashi ne haka? Ai ta kiransa bai ɗauka ba.
Aballiya.
Yau. Salamu alaikum Salmanu.
Ya aka yi?
Ina ka kai wayanka ne ana ta kiranka baka samu ka ɗaga ba. Insha Allahu na gansu a bakin titi tsaye da shi wannan saurayi. To alhamdulillah ina jiranka a gurin.
Na nan zuwa.
Sai ka zo. Insha Allahu sai mun cimma burin a kansu.
Inda ranka kawai ka sha kallo.
Kin san dai ba zan zo haka na tafi ba dan kin san ba ni da kuɗi.
Ok, to shikenan bara ga yadda za.
Rayuwa mai kama da 'yar ƙwallo. Kawai ka sha kallo. Wanda kaiwa shi zai yi magwalo. Shi zai yi magwalo. Inda ranka, inda ranka. Rayuwar mu ko ai abar tsoro inda ranka kawai ka sha kallo. Kawai ka sha kallo. Ai maka laifi sai a take kai magana kunka sai a yi gwalo. Duk wanda za ka yi wa inuwa burinsa shi ko aika shige rana.
A inda ranka akwai abun kallo, ka tsaya a ciki gani kai ma. Shimfiɗar fuska dama ta wuce ta tabarma.
Suna ina?
Ina leƙawa na ga sun hau mota sun tafi yanzu fa. Salmanu, maganar gaskiya ka yi wa matarka magana domin wannan abin da take yi ba daidai ba ne wallahi.
Wallahi baban da na gansu daga baya sai sun zama wata lahira. Sai na kashe su gabaki ɗayansu. In so na ga me zai faru. Kawai bana so na yanke hukunci ne akan abin da ban gan shi da idanuwa na ba. Sai ka ga na ƙyale ta tafi din.
Subhanallahi. Ta yaya mutum yana aikata aikin ɓarna a ce wai sai ka gani da idonka? Wannan kuskure ne babba fa. Salmanu, bi ma'ana zan iya rantsuwa yarinyar nan matarka tsoronta kake ji.
Ba tsoronta nake ji ba balle. Ban taɓa jin tsoronta ba. Kawai dai ina son ta ne. Ka ci gaba ta ni bibiyar ta. Ina so in gani da idanuwa na in kama ta da hannuna tukunna.
Aikin lada, aikin lada dole ne ƙoƙari akan shi domin na san zan sami lada.
Shiga mota mu tafi.
A to.
Shiga mota mu tafi.
Wato ainihin wannan al'amari ke ta haddin mutum babu daɗi, amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salmanu, wancan da yake tahowa shi ne insha Allah. Subhana Salmanu, me za ka yi da wuka kuma?
Kashe shi zan yi.
Kashe shi? Insha ai bai dace kai mai haka ba. Abin da ya dace gargaɗi ya kamata kai mai insha Allah.
Baballiya, zuciyar da ake cin amana ta farfasa take yi.
Inna lillahi wa inna. Salmanu, magana ɗaya ce. Ni ka zan sanar da shi ya gudu. Insha Allahu ko ni nan samu guduwa zan gudu.
Baballiya, babu lokacin musu tsakanina da kai. Ka banda na aikata abin da ya kamata na aikata ko zuciya ta yi min sanyi.
Salmanu!
Inda ranka, inda ranka, inda ranka, inda ranka kawai ka sha kallo.
Salmanu!
Kai ne mace amana ta ko?
Mala, ina ka sani? Ina ka sani? Da ka zo ka riƙe ni.
Na san ka ko ka sani ba shine dalilin haɗuwar mu ba. Kawai na so ka sani in na ƙara ganin kana bin matata.
Matarka? Wace ce matarka kuma?
Oh, wato suna ma da yawa matan da kake bi kenan ko?
Ban san matarka ba, ta matarka da na sani.
Babale ga ma sunanta.
Salmanu. Fauziya.
Fauziya. Fauziya ita take zuwa inda nake ba ita take zuwa inda take ba.
Ta zo ko ka je ba shine abin da nake so na sani ba. Ina so ka sani idan na ƙara ganin ka da matata nan gaba, wallahi zan kashe ka.
Wawa kawai. Salmanu. Zafin zuciya zai kai ka ya baro ka wani lokacin. Inna lillahi wallahi za ka sani a matsala ni sai in daina alaƙa da kai.
Abin ne ya bani tsoro. Tun daga farko ma mama tana neman ta kama ni, shi yasa na ce na haƙura, ba wai don abin baya raina ba ne.
To yanzu ni me kike so in ce miki? Ke fa kike son abu kika dawo daga baya kuma kika ce kin fasa. Ni me nawa a ciki? To yanzu me kike so na miki?
Ai kin san ba zan iya zama haka ba. Dan Allah Fauziya ke mishi magana ko zai dawo.
To wannan aiki na ne, in dai na masa magana sai ya yadda. Ke dai kawai duk yadda ake ciki zan neme ki.
To shikenan. Sai na ji ki.
Ok, to shikenan. Ba matsala.
Fauziya, wai me yasa ba kya son zama ƙarƙashin kulawa ta ne kika fi yadda ki riƙa zama a titi tare da mazan wasu?
Haba Salman, wannan wace irin magana ce? Kai me yasa kullum a zargi ni? Kullum sai ka zarge ni?
Yanzu ki saka ta a speaker na ce.
Salman, ni ce fa Fauziyarka wacce kake alfahari da ita. Me yasa kake zargi na bayan bana layin waɗanda suke cin amanar ka?
Na sani baki a cikin su. Amma ki ɗauki wannan wai ki saka ta a speaker. Na ji maganar da za ku yi da shi.
Ka gani ta katse.
Ko ta katse dai, amma ina san zai sake kira. Gashi nan ya kira.
Hello, gawata.
Ƙawata, ya ake ciki ne? Ina sauraron ki fa.
To shikenan, ba matsala, sai mun yi, sai na ji.
Ok, to shikenan, sai na ji ki.
Duniya tana ruɗar wasu kan abin da ban gane ba.
Ka ganni?
Eh, ba na ganin ki.
Baka ganni ba? Me ka ga mene maka? To ta suka zo ka kama ni.
Amma fa ina jin magana ki a saitin wannan gurin a nan kike.
Har yanzu kana ji na?
Ga kinan kina nan?
Nan ko? To taso. To.
Kin shirya?
Eh.
Na kusa kama ki. Kuma zan kama ki. Yawwa. Kina nan. Kina nan. Rehab. Wannan wasan naki ba zan iya ba. Na yadda kin cinye ni. To ki sa abin da za a yi. Fita zan yi, zan je wajen Alhaji Sani.
Ni fa babu inda za ka je, muna tare da kai a cikin gidan nan.
Harka ce fa ta business. Ki bari in je in gan shi.
Za su ɗauke ka dai za ku tafi gurin 'yan mata ko? Ana gane wayan ka kuma babu inda za ka.
Ka ji wata kenan. Ni fa duk duniya da ke ni da gani. Babu macen da take so na kuma take ƙauna ta sama da ke. Ba ki ganna a zuba kamar dankali ba. Kwaɓa. Adalla.
Don tashi mu ɗauko mafi mu tafi.
A dole mana. Ai dole. Kawai mayafinki za ki sa. Sai mu zuba tare. In yi sauko a mota sai ki jira na. Amma ki san da za a yi.
To zo mu tafi.
Eh mana.
Inda ranka, inda ranka, inda ranka, inda ranka kawai ka sha kallo. Kawai ka sha kallo. Inda ranka kawai ka sha kallo. Rayuwa mai kama
Rehab. Kin san abin da nake so da ke? Ko kin san da cewa duniyan nan wata aba ce kankanuwa a wajen Ubangiji. Amma a wajen mu bil adama aba ce babba. Mun zo cikinta ne don mu Allah bauta. Shi yasa Allah yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim wa ma khalaqta jinna wal ins illa liya'budu. Kin fuskanta ko? To shi isa zaman da yake a cikin gidan nan. Idan kin gyara mun lada ne. Idan na ɓata miki lada ne. Idan kin dafa mun abinci na ci lada ne. Faman ya amal misqala zarratin khairan yara. Wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Sadaqallahu alazim.
Insha Allah zan kasance mai
Ya kamata ka daina zargina. Ina son ka fa na aure ka. Kai ma kana so na ka aure ni. Me yasa zaka dinga kawo zargi cikin al'amuranmu?
Kin san ina son ki. Kuma ni sam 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 bana son ƙullatar ki. Amma daga zarar wani ya zo ya bani labari ya ce min ya ganki tare da wani, sai in ji kamar in kashe kaina.
Wa yake gaya maka ya gani da wani, Salman?
Ki dai a bar maganar nan kawai. Barka na cikin gashinta.
Ka ni ina mamakin mutane. Sai su dinga shiga abin da babu ruwansu. Gashi yanzu suna so su shiga tsakanina da abin ƙaunata.
Shikenan dai kawai yanzu a bar magana, ai ya wuce, babu komai.
Kai, Salman, ya na ga wuƙa a hannunka?
Allah ne ya cece ku. Wallahi da na ganki da wannan gayan, Allah da yanzu na danna wuya sauka.
To kai fa ka san yadda nake son ka, me zai sa in je in bi wani in barka?
To ai hakan yake tayarwa ne. San dai ina ƙaunar ki yadda ya kamata, amma kina wasa da zuciyata.
To ka daina zargi na, ni ina son ka.
Ki daina fita, ni ma ina son ki.
To na daina. Amma ka dinga biye wa mai zargi wanda yake kawo maka gulma na, ba na so.
Idan ba kya fita waye zai kawo gulmaki? Ki zauna a gidanki mana.
Ina son.
Haka.
Abdul, Abdul, ina cikin damuwa. Na gaya maka halin da nake ciki. Amma ko ka kula, ko ka samu wata ne, ka samu wata masoyiyar ka manta da ni. Haba Abdul, na ƙi yadda da mijina saboda kai, ina tattalin kaina duk saboda kai. Amma abin da za ka faɗa min kenan. Na ce ka zo gida mu zauna mu yi magana da kai. Amma ka ƙi yadda. Dama haka soyayyarka take? To shi kenan, ina jiran ka.
Inda ranka ka sha kallo, a duniya akwai ban mamaki, akwai abubuwan ban haushi.
Hello? Lafiya lau.
Gashi ai yanzu ina kira ka.
Ni da hayin na cire ma tsammanin kiran ki.
Yanzu dai ka shirya nan da awa 1 ka je gidan nan.
Eh.
In ka shiga layin ka kira ni.
Ina wanki ne.
Kai kuma fa ka gaji a nan ka je can.
A ai ba zan gaji da yawa ba shi da yawa.
To shi kenan ne, babu matsala.
Amma dai an shirya ba kamar irin jiya ba, don ba na son wani abu makamancin irin wannan tashin hankali.
Baka da matsala, jiya ma matsala aka samu, amma yanzu an gama komai. Mai gadin ma an aike shi siyo abin da ba zai samu ba.
Ok, to ba damuwa.
Yanzu dai ka zo ɗin da yamma.
Ga nan zuwa, ina gama zan zo.
Ok.
Duniya tana ruɗar wasu kan abin da ban gane ba, wasu ko suna cutar wasu kan abin da bai ɗore ba. A daɗe ana zancen zuci ba a gane wanne ne ba. Makiri idan ya yi ha'inci ba za ya gane laifi ne ba. Ijiya idan ta wadata in har da ranka sai ka duba. Inda ranka ko ban idanka in an kwaɓe ka ba aibi.
Hello?
Yau ina son mu haɗu, ko ka zo gida da yamma ko kuma ni in zo wajenka.
Kin san fa na gaya miki cewa ba na son kina yawan zuwa gurina. Idan mutane suna ganin ki fa a gaya wa Alhaji, Alhaji za a ɓata ki a gurin Alhaji fa. Ni fa auren ki nake son ne, ko kin manta ne?
Ok, to ba matsala, kai ka zo.
Shikenan. Na da kin matsa zan zo da yamma. Na gama abubuwan da nake a shago zan zo da yamma.
Ok. Sai ina buƙatar ganin ka ma kafin ka zo, wato kai baka da buƙatar ganin na kenan. To shikenan, kai zaman ka kawai, na fasa, kar ka zo.
Makiri idan ya yi ha'inci ba za ya gane laifi ne ba. Ijiya idan ta wadata in har da ranka sai ka duba. Inda ranka ko ban idanka in an kwaɓe ka ba aibi ba.
Hello? Hello, Fauzi? Hello?
Hello? Hello? What is going on?
A daɗe ana zancen zuci ba a gane wanne ne ba. Makiri idan ya yi ha'inci ba za ya gane laifi ne ba. Ijiya idan ta wadata in har da ranka sai ka duba. Inda ranka ko ban idanka in an kwaɓe ka ba aibi ba. Duniya tana rudar wasu kan.
Sannu.
Yawa sannu.
Ya kake?
Ina lafiya lau.
Amina zuwa.
Yawwa, na gode. Wai ba abinci ne?
Amma kana jin yunwa ne?
Gaskiya ina jin yunwa.
To sai dan dafa maka in zaka jira.
In ba damuwa ai sai na jira a dafa.
Ok, to bari in je in dafa maka. Amma kafin nan bari in nuna maka ɗaki. In so sai ka je ka ɗan yi wanka kafin na gama.
Ba laifi, mu je mu.
Inda ranka ka sha kallo, a duniya akwai ban mamaki, akwai abubuwan ban haushi.
Har ka gama kenan?
Na gama tun ɗazu ma, kawai ke nake jira.
To ka ɗan kwanta ka huta. Nan da 15 minutes abincin zai zama ready.
Ok, to shikenan.
A wani lemo zaka, wani drink zaka sha?
Kowane irin abin sha, amma ba mai kashe jiki ba.
To, wani irin lemo ne ba mai kashe jiki ba?
Wai kina nufin baki san lemo mai kashe jiki ba? Gaskiya an baki a baya. Amma ba za ki ji a bakina ba, ki bari idan mijinki ya dawo sai ya gaya miki.
To shikenan, bari in je in dawo.
Ok, to shikenan. Kai, da ganin abincin nan ba zai daɗi.
Ai ka bari ka kai bakin ka kaji. Tun baka bari ka kai bakin ka kaji ba.
Inda ranka kawai ka sha kallo, kawai ka sha kallo. Inda ranka kawai ka sha kallo. Rayuwa mai kama da 'yar ƙwallo. Inda ranka kawai ka sha kallo. Wanda kaiwa shi zai yi magwalo. Shi zai yi magwalo.
Ka sha kallo. Ai maka laifi sai a take kai magana kunka sai a yi gwalo. Duk wanda za ka yi wa inuwa burinsa shi ko aika shige rana. A inda ranka akwai abun kallo ka tsaya a ciki gani kai ma.